Mafarkin da za mu fassara a yau a cikin jerin mafarkan da muke yi, akwai wata baiwa Allah ana ce mata a kuɗin kama suna ɗin ba shi da fa'ida. Kawai wata baiwar Allah ce daga Saudi Arabia, ta irin mutane masu zuwa zaman Saudiya ɗin nan, ta yi tambaya cewa ta yi mafarki na tumatir. To kuma sai muka ga cewa mu ɗin ma akwai buƙatar a yi bayanin idan mutum ya yi mafarki na tumatir, to menene ma'anar mafarkinsa? Alhamdulillahi, idan har mutum ya yi mafarki na tumatir a mafarki, ya yi mafarkin tumatir a rayuwarsa, mafarki na tumatir, ɗanyen tumatir mai kyau haka, idan mutum ya yi mafarkin tumatir, mafarki ne mai alkhairi mai nauyin gaske, kuma mafarki ne da cikinsa babu firgici, babu tashin hankali. Idan mutum ya yi mafarkin tumatir kuma sai ya zama mutum ne wanda yana son ya nemi aure amma kuma ya ɗan tsaya, ko kuma misali mutum ne wanda yana da buƙatar aure amma bai samu dama ya yi ba, ko kwa yana neman auren. To mutumin da ya yi mafarkin tumatir a cikin baccinsa, idan har mutum ne da yake buƙatar aure, to ana nuna masa in Allah ya so ya yarda, babu daɗewa Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbatar da wannan yanayi na aurensa. In Allah ya yarda zai samu mace wanda zai zauna da ita lafiya ba matsala. Wannan gan mafarkin tumatir, in ma a mace ne in ma a namiji ne, duk dai mai buƙatar aure, to tabbatuwar samun auren ne gare shi in Allah ya yarda. Mace kuma wacce ta yi mafarkin tumatir amma ita ba marar aure ba ce, ita mai aure ce, sai ta yi mafarkin gata nan da tumatir tari guda ko kuma ta riƙe a hannunta, to ko yaya mari idan aka ce ta yi mafarkin tumatir, to idan har ba ta da ciki, insha Allah kuma rabbi za ta samu ciki ba da daɗewa ba. Kamar yadda muka yi bayani, idan mace tana yin ta ya aure, sabon aure, sai ta yi mafarki haƙwaranta sun zubo ko sun cire, sai ta yi mafarki ga haƙwaran a hannunta, to ita ma wannan ciki ne za ta samu insha Allahu. To haka nan ita ma wannan mai mafarkin tumatir, aure ne in Allah ya yarda za ta samu mai ƙarfi a ba da daɗewa ba, in ba ta da aure. In kuma tana da aure, ciki ne za ta samu in Allah ya yarda. In kuma mutum ɗan kasuwa ne wanda ya ɗan shiga yanayi da damuwa ta jari, sai mafarkin tumatir, to shi kuma mafarkin tumatir a gurinsa wani alkhairi ne zai zo masa mai ƙarfin gaske, in ma jarin ne Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo masa, in ma dai wani buɗi ne Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo masa, ba shi da firgici cikin wannan mafarki, alheri ne mafarkin gare shi a wannan rayuwar tasa in Allah ya yarda. Don haka kamar yadda muka faɗa, idan har mutum ya yi mafarkin tumatur, idan har mai buƙata ne ta wani abu na alkhairi, to tabbatuwar wannan alherin ne gare shi in Allah ya so ya yarda. Shi kuma mutumin da ya yi mafarkin tumatir tari guda, ga shi nan ya ga tumatir, amma kuma shi ɗin bai da aure, amma kuma dama ba auren yake son yi ba, to wannan shi ma Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna masa cewa zai yi samu wani buɗi ne a cikin rayuwarsa da wata nasara a cikin rayuwarsa in Allah ya yarda. In ko mai buƙatar aure ne, to mun faɗa cewa zai samu mace ne ta kirki wanda za ta zauna da shi ba tare da an samu wani matsala ba insha Allah. Macen da kuma ta ga cewa sun tafi ita da mijinta kamar kasuwa, sai ta yi mafarki ga su nan sun je suna sayan tumatir. Da suka je suna sayan tumatir a ita da miji, to idan har ta riga ta haihu. Kai.
Tsaye ba wai aihuwa ake da buƙata ba. To idan mijin talaka ne, in mijin talaka ne, in Allah ya yarda zai fita daga wannan talauci da wahalhalu da yake cikinsa na rayuwa, zai dawo ya shiga cikin hali mai kyau in Allah ya so ya yarda. In kuma aka ce ya ga tumatir ɗin, wani mutum ne ya ɗiba yake bashi tumatir ɗin, gashi na misali wani mutum ya ɗebo tumatir yana miƙa masa. Idan da alaƙa tsakaninsa da wannan mutum, to bayani ne kan cewa Allah yake masa ta hanyar wannan mutumin da ya ga yana miƙo masa tumatir ɗin, to zai samu wani arziki ko jari daga gurinsa insha Allah kuma rabbi. In kuma mutum ya yi mafarkin iyayensa ne suke ba shi tumatir ɗin, misali sun ɗebi tumatir suna miƙo masa ko sun ba shi ya riƙe a hannunsa, to kai tsaye a shi wannan ana nuna masa zai samu arziki ne, amma ta sanadiyar iyayensa, ma'ana ta hannunsu. Shi kuma mutumin da ya ta fama da neman aure bai samu ba, ko ya nemi auren ya samu budurwar sai a hankali ta mar wulakanci, ya sake nema a wani guri ya samu budurwar duk dai ta mar wulakanci, ma'ana yayi yayi bai dace ba. To shi kuma wannan bayanin da ake masa, Allah zai haɗa shi da wata mace wadda take sansa, Allah zai musanya masa da wa'yancan, Allah zai ba shi wadda za ta so shi kuma za ta mar abin da yake da buƙata. Haka nan in mutum ne ya saki matarsa, ya saki matarsa daga baya sai mafarkin tumatir, to shi ma wannan dai bayani ne gare shi kai tsaye, Allah subhanahu wa ta'ala zai musanya masa wata mata wadda za ta so ta amfane shi ya ji daɗin zama da ita. Ita wannan mata tana son sa, ba da zai samu abin da yake buƙata insha Allah daga gurinta. Mutumin da kuma yake cikin yanayi na wahala da kunci a rayuwarsa sai mafarkin tumatir, shi ma to fita ne daga cikin wannan kunci da yake ciki, Allah zai sanja masa. Mutumin da ya yi asara, ya yi asarar wani abu, sai kuma ya yi mafarkin tumatir, to shi ma kai tsaye ana ba shi bayani ne cewa arziki ne mai girman gaske, Allah zai musanya masa da abin da ya rasa, zai zo ya samu kansa a cikin wannan hali a gwargwado insha Allah. In kuma mace mai ciki ce sai ta yi mafarkin gata nan da tumatir a hannunta, to wannan ana ba ta bayanin cewar in Allah ya so ya yarda za ta haifi a ɗa ne ba da daɗewa ba, in Allah ya yarda Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta ta da shi, ma'ana mafarkin tumatir ɗin albishir ne gare ta a wannan lokacin. To kai tsaye ne kamar yadda muka faɗa, mafarkin tumatir duk juyawar da aka yi yana zama alheri ne, ko dafaffen tumatir ko ɗanye in ka gani, in dai har tumatir ɗin ne, to alheri ne ga rayuwar ɗan adam. Saboda su a ƙasashen da suka ci gaba, tumatir yana daga cikin abubuwa da suka zama hanyoyi ne da ake samun kuɗi mai yawan gaske. Kuma ko mu a nan ma ai a harkar gwari ana samun kuɗi mai yawa a cikin wannan layin. To don haka idan mutum ya yi mafarkin tumatir, ci gaba ne da nasara a rayuwarsa da arziki, ba yanayi ne na tagayyara ko firgici ko damuwa ba. Wannan shine, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Sai dai na ga an kawo wata tambaya.